Assalamu alaikum. Kamar yadda aka sani, sunana Aminu Abdullahi, wanda aka fi sani da Alhaji Warka. Kamar yadda ka ga abu kuma na gani, kuma babu abin da za mu ce sai dai mu ce alhamdulillah, mun gode wa Allah, mun gode masa. Kwarai da gaske, Khadija tsohon matata ce wacce na aure ta a garin Jos. Muka zo na a jihar Kano, wanda shi aure ba a social media ake yin sa ba, kuma akwai iyaye, akwai wakilai, akwai waliyai. Ban ce ni na fi kowa kirki a gidana ba, kuma ban ce ita ta yi gaskiya ba, kuma ban ce ba ce ba gaskiya ba. Akwai abin ta faɗa wacce gaskiya ne, akwai wanda ta faɗa wanda kwata-kwata babu shi kuma ba gaskiya ba ne ba. So abu dai mafi mahimmanci shine an ce an saki mata, of course an sake ta. Me yasa aka saki mata? Wannan shi ma za mu zo kai. Ƙwarai da gaske, Khadija tana zaune da ni, muna tare da ita. Daga baya kuma na wasu halayya sun ɗan sassaba, wanda na ga cewa da risk ne ɗau mataki a matsayin na namiji, wanda kowane gida ana samun matsala. Inda za ka lambi ɗan uwanka da iyayenmu, dukkan sun samu matsala da matansu, amma babu wanda ka ji ya ɗauko shi a kan social media. So banda ta kai abin, ni ba zan kawo shi ba. Kin yi laifi, an yi punishing ɗinki to the extent an sake ki. Ki je ki rayuwarki, Allah subhanahu wataala ya zaba miki abin da ya fi alkhairi, ni ma Allah ya ɗani da rabona. So sai na ga ba social media, wanda mu musulmai ne, malamai suka ce wa man satara almu'minina satara Allahu yawmal qiyamati, duk wanda ya rufa mu'mini asiri, Allah zai rufa mai nasa. To amma tunda ta zaɓi ta kawo abin nan, za mu ɗan clarifying ɗin air, domin ga abin kamar siyasa ta shigo ciki kuma ana so ya ɓatanci. Khadija dai ta ce ba a bata abinci ba, a kai ta asibiti. Wannan na ganin shine strong reason ɗinta da zo ta kai a duniya. To ba Khadija ba ne, almajiri ko makoci na gidan na san cewa ba mu da matsalar abinci kuma ba mu da matsalar kai mutum asibiti. Kuma duk lokacin da aka yi magana kai adalci, wani roƙon Allah ya ba mu ikon yin adalci. Ba wai Khadija ba, babar Khadija wacce ta haife ta ta zo gidan nan sai da ta yi wata 3. Ba ita kaɗai ba, ta zo da kanwar Khadija Maryam, ta zo da 'yar yayanta Anisa. A nan gidan suka zauna suka yi wata ɗaya ɗaya uku. Babar Khadija tana rashin lafiya, duk bill ɗinta da ke asibitin da ake duba ta Khadija ne. Yanzu ka je zaka ga folder da sunan mahaifiyarta, wannan family folder ne. Ni nake ɗaukar sun ɗauke ta kai mahaifiyarta domin a duba lafiyarta. Ban taɓa masu kallon ba iyayena ba. Kanwar Khadija Maryam tana fama da strong aljanin da ya hana su zaman lafiya tun daga Jos har garin har gidan da suka fara zama. In aljanin ya tashi, wallahi duk unguwar nan ba wanda ya sai riƙe ta. Sai an tara ƙarti sun shigo da ni da kanwata Amina da Khadija da mahaifiyarta za a riƙe ta. Sun buga duk garin nan kuma sun rasa da magani. Na ɗauke su na kai su wajen magani, aka yi musu magani. Allah ka dai san abin da na kashe, kuma har gobe ina biya ana control ɗin issues ɗinta, domin aljanna da wanda yake damunta yake hana ta zaman lafiya. A rana sai aljanna ya ta musu sau shida, sau huɗu, sun gaji ma sun haƙura. Balantana kuma Khadija da bar Kano da je na auro ta. Magana cewa gidan nan babu abinci, ki da aka riƙe miki mahaifiyarki da mahaifiyarki da ki da kanwarki da yar yayanta da yayarki da take zuwa ta zauna a gidan nan for almost how many days. Mahaifiyarki sai da ta yi ɗaya ɗaya wata 3 a gidan nan. Da za su tafi, na aika na ce a ɗauke su a je a kai su, na ɗauki kuɗin mota ɗauka na ba su. Khadija ta yi min laifi wanda ta ƙi ta bani haƙuri kuma a miji.